Sarari yake, baya ɓoyuwa. Kai ne kawai saboda naka tunanin kake ga baya gani. Ai za ku ga ko mara gaskiya da bai san a wuri akwai kamara ba, shi a nashi tunanin ba a ganin shi, amma kuma ga shi ana haska ma duniya tsirara yake, ba wani ɓoyo tare da shi. So kuma idan kuka lura, za ka ga zamani ma yanzu an yi na'urorin da dukkanmu nan akwai yadda za a iya yin a san faɗi tashinmu, ina muke zuwa, ina muke dawowa, me muke yi da safe, me muke da rana, me muke da dare, a gida me muke, a waje me muke. Yanzu a zamanance na'urori sun kai ga wani. To bare kuma Allah mahaliccin kowa da komai. Malam ya ce wal maqsudu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma wasa Mu'adhan bil taqwa Allah sirran wa alaniya. Yace abin nufi dai a yayin da ma'aiki alaihi salam ya yi ma Mu'adh bin Jabal ko ya yi ma Abu Dharr wasiya da ka ji tsoron Allah inda duk ka samu kanka, a asirce ko a bayyane, a gaban mutane ko inda ba kowa. Wannan yana nufin arshadahu ila ma yu'inuhu ala dhalik. Alaihi salam ya ƙara masa da abin da zai ƙara taimaka masa tabbatar hakan. Wa huwa an yastahi min Allah kama yastahi min rajulin dhi haibatin min qaumi. Shine ya rinka jin kunyar Allah kwatankwacin yadda yake jin kunyar wani dattijo mafi haiba, shine kwarjini da cika ido jama'arka. Kunyar Allah sama da wannan. Wa ma'ana zalika an yastash'ira da'iman bi qalbihi qurba Allah min. Shine bawa kullun ya rinka ji a cikin zuciyar shi cewa yanzu kun ga wannan, to Allah na kusa da ni fiye da wannan. Domin wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, Allah ya ce mun fi kusanci da shi fiye da jijiyar wuyansa. Ka san kawai in Allah ya gaya maka ya fi kusa da kai fiye da jijiyar wuyanka, to sai ka ce to me ya fi ta kusa da kai? To Allah na kusa da kai fiye da ita. Wa tala'ihi alaihi fa yastahi min nazrihi ilai. Kuma ba kawai yana kusa da kai ba, a'a, gaba ɗaya ya sa maka ido, yana bibiyar ka daki da daki na duk motsi, na duk tari, na duk abin da kake yi. Kuma ba kawai bibiya ba, a'a, yana recording abin ke recording da ba a deleting har sai kiyama kaga abin da kai. To in kana jin wannan, wallahi ba batun cewa na ware inda ba kowa, ko na yi wata shiga burtu, wani ɓadda kama inda zan je in yi ba daidai ba. Kenan wannan hadisi yana rataya mana CCTV kamera ta Allah a duk motsin da muke, muji muna nan akan sa idansa. Kuma komi ana naɗa a motsinmu, a magananmu, ba ma wannan ba, har abin da ke taraddudi a ƙirjin bawa Allah na sane da shi. Wa qad imtathala Mu'adhun ma wasahu bihi an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, wa kana Umar qad ba'athahu ala amalin. Yace Mu'adh bai yi wasa da wannan wasiya ba, ba kamar mu ba yanzu da kila wani sai ya ji ya ji ya ƙara ji, amma kuma in wani abin ya zo gittawa ya manta, ko kuma son ran shi ya lulluɓe shi bai tunawa. Shi kan Mu'adh daga radda ma'aiki ya yi masa wannan nasiha ya riƙe ta sama da sunan shi, yana bibiye da ita sama da yadda yake bibiyar wani abu mai mahimmanci a gunsa. Umar ya aiki Mu'az kamar yadda Annabi Rahma ya aike shi zuwa Yaman. Faqadima wa laysa ma'ahu shay'un fa'atabahu imra'atuhu. Zan maku misali. Mu'az inda aka aike shi, kuna jin misali? Kamar a ce ne an aike shi kulawa da rijiyoyin mai na ƙasar nan, ɗanyen mai, kuma daga nan ya biyo A lissafa dukiyar ƙasa da ke a Central Bank, CBN. Amma ya dawo wannan assignment, sai ya iso gaban matarsa babu leda pure water. Ana jin wannan leda pure water, wannan bai shigo da ita ba. Fa'atabathum ra'atuhu, sai matarsa sai take ce masa, "Ya haka, me ya faru? Ka shiga cikin dukiya kaca-kaca, ka fito haka nan tsinkin ragin ka, komi baka riko mana ba." Wanda kuma 'yan uwa, ku yi haƙuri ku lura sosai. A yau Annabi Rahma ya ce, "Ma taraktu ba'di fitnatan fitnatan ashaddu ko adarru ala rijali mithlun nisa." Bayana ban ba wani abu da zai halakar da maza ba kamar mace. Har akwai, ina tuna wajen shekara 35 ko 40 nan baya, wani malami ya shigo ajinmu, sai ya rubuta a kan allo jumla guda ɗaya, ya sanya cewa "laulan nisa dash dash akmilil jumla". Shine jarabawan mu ta tam. Ya ce ya ga wanda tunanin shi zai kai inda ya kamata. Fassara: ba dan mata ba dash dash cike, me zai faru? Kowanenmu ya dinga lalube a duhu. Wani ya ce ba dan mata ba da an yi kuɗi. Ƙarshe dai an samu cewa da dama in ka ga namiji a cikin wuta, eh, akwai namijin da shi ma tantiri ne, ko ba mai rakiya zai kai kanshi, amma ƙalilan ne. Shi dama alaihi salam, ba fa ina condemning mata ba, su yi haƙuri don kada ku je gida a ce wa ce ka saurari wannan darasin. Alaihi salam dama ya ce ya ga mafi yawancin fasinjojin wuta. Idashin hadisin duk kun haddace. Wata ta tashi ta ce, "Me ya ja mana?" Su ƙarshe wannan ya jawo wanda ya ce ko da Allah bai son kaza, in matar shi na so, in mace na so, zai yi wannan abu, to zai gamu da matsala kuwa babba. Don haka kun ga yanzu Mu'azu da ya dawo, waye ya tarbe shi da me yasa baka shigo mana da komai ba? Matan. Kuma wannan matan sahabbai kakkace irin matanmu ne. Ina ga kun san ayar Suratul Ahzab ma matan shi in duniya ta dame su, to ba su cancanci zama da ma'aiki alaihi salam ba. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidin hayatad dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna. Shi yasa ƴan uwa ku yi haƙuri. Da dama yanzu akwai waɗanda za ka ga wallahi shi in dan akan kan shi ba abin da zai sa shi sata, amma mace yake son birgewa. Haɗa da kidnappers, ka je ka gani, mata ake kaiwa suke yi masu inda za su yi. Haɗa da ɓarawon gwamnati, ji yake koma gida ta ce tana buƙatar motar zamani, tana buƙatar kaza, ya zai zama ya samu wannan ofis ɗin, shi ba zai mata ba. Kuma radda za ka wuta ko rakiya ba za ta yi ba, ba ruwanta, kai ka ja ma kanka. Ƙila ma radda ka mutu wallahi ta auri wani, tana gama idda, musamman inda ɗan sauran kwanukanta a rayuwa, da kuɗinka a gidanka a gadonka za ta auro wani. To don me za ka halakar da kanka don ita? Tsaya ma halas, ko da me za ta ce ta daɗe ba ta ce ba. Yanzu da dama za ka ga akwai abin da mazaje ke faruwa da su, tunaninsu sai sun birge mata, ko ba za ka birge su ba. Duk abin da kai sai sun ce wani yayi wanda ya fi ka, sai me? Bayan kai kuma ka ƙura a daka. Wani ya zo ya same ni yake cewa Ya samar da wasu yanki na kayan ɗakin ɗiyarsa, amma uwar gida ta ce to ko gidan nan za a rabu da shi wanda ake zamna, lallai ne a cika ɗakin ɗiyarta da kaya. Shi kuma ya rasa ina zai sa kanshi. Gidan fa da suke zamne, ita wai da ta ji kunya ta taron biki, to gara an sargafar da gidan da suke zamne yadda za a ce ka yarinya ta yi goshi, ta yi albarka, ɗakin ta tankame da abin duniya. Ɗan haka mu kiyaye mi taka tsantsa. Annabi Rahma ya ce bai ga waɗanda za su iya halakar da maza ba kamar su. Shi yasa Allah ya sanya control ɗinta a hannun wa? Ban ji ba. In kai wasa ka ƙirƙe control ɗin a nan duniya, malamai suka ce sai ƙiyama ta tashi sai a ce kai ka bi Allah, masha Allah, to zo ka ga yadda za a yi. Sai a ba ta ƙarfin giwa, a baka ƙarfin zakara, a ɗaura muku igiya, kai hanya aljanna ita hanya wuta, a ce to mai ƙarfi ya ja mara ƙarfi. Ya zakara zai yi da giwa? Amma dibi abin da ayar Ƙur'ani ta ce, wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. A nan duniya an baka ƙarfin giwa, an bata ƙarfin zakara, amma kai sakaci ta jaka. Don haka sai a akasta fawar da kake da ita a duniya, ka ƙi nuna, ka ƙi ɗora ta akan turba, sai a miƙa mata fawa a lahira, amma a sa ta inda dama inda ta tunkara. Kai kuma a maida maka raunin da ka ɗora ma kanka a duniya, a ce to can ba a yi ba nan. To kuma dai ya abu yake, in ka dage ka bi Allah a duniya, kuma kai iya iyawarka ka ce a bi Allah ko rai zai ɓaci, to wannan zai baka sauƙin hisabi gobe ƙiyama. Ba ina nufin ka ce kai komi a gidanka ba a walwala ba, amma dai atabathu imra'atuhu, matar Mu'az sai ta ce ya ka shigo mana hannu kawai, kai wane irin mara ƙashin arziki ne, ya haka? Faƙala kana ma'i dagitun, sai Mu'az ya ce mata ai baki sani ba, wata CCTV ce aka ɗora min wadda ta hana ni ƙyaftawa, ko ina na motsa ana rekodin ɗina. Ya'ani man yudayyiq alayya, ma'ana an sa wani mai samun ido ko mai nai na motsi yana bibiyata. Wa yamna'uni min akhadhi shay, ya hana in ɗau komi. Wannan ya sanya kake ga laifina. Kin ji inda matsalar take. Amma me yake nufi? Ba kowa, shi kaɗai ne. Amma abin da yake nufi da ya sa masa ido yana ta bibiyarsa yana rekodin shine muraƙaba, sa ido, bin diddiki na Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda dukkanmu muna tare da wannan a duk inda muke. Ma'azu manufar shi kenan. Wa aradu ma'azun rabbahu azza wa jalla, yana nufin mai bin shi, mai bin diddikinsa ba kowa ba ne illa mahaliccinsa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kowanenmu ya san in an karkata ɓangaren inaya, bai son ya ce Allah baya kare shi. Har za a ce wane baka tsoron duhun nan, zai ce Allah na tare da mu. Amma sadda zai saba ma Allah sai ya kashe fitila. A'a, wane ya haka? Sai ce ba mai ganin mu. Kaga tufka da warwara. Me yasa baka tsoro yayin da kake shiga cikin haɗurra? Allah na ganin mu, Allah na kare mu. Amma me yasa kake saba ma Allah in ka ga duhu? Ba mai ganin mu. Ya nan ka ce yana nan yana kare ka yana baka, amma kuma nan ka ce ba mai ganin ka. Kaga akwai tufka da warwara. Fa dhannat imra'atuhu anna Umar ba'atha ma'ahu raqiban, ita matar sai ta ɗauka Umar ya ta da wani ofisa ne da yake bibiye da Mu'adh a tafiyan. Amma shi Mu'adh ba kowane ofisa yake nufi ba illa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan shi ya kamata kowane mu ya rinka ji, shine ma'anar baitin Imamu Ahmad, walakin qul alayya raqibu. Ka ce a'a, Allah na kallo na, Allah na bibiyata, Allah na bin diddikin me nake. Faqamat tashkuhu ila nas, sai kawai ta kama kiran makwabta tana cewa a ce wani irin sa aiki ne Umar ya sanya wani ya dinga bin mijina wai dan ya aike shi wajen amana harkar dukiya, haka ya shigo mana gida ko leda babu a hannunsa. Kaga kamar yadda muke fama da namu a yau. Kai ba ma in kana son ka shiga da fara'a to ko nawaye kai tuntuɓe da shi ka yayo ka shiga gidan, to shine za ka ga fara'arta. In kuwa za ka ce a na nemi halas ban samu ba saboda haka na dawo maki hannu kurin, sai ta ce sannu talasurun namiji, yau kuwa ba za ka ga fara'a ba, kai kuma tashin hankalinka kenan. Wa man sara lahu hadha al-maqami halan da'iman ghaliban fa huwa min al-muhsinin. Duk wanda ya siffantu da wannan hali ya zan kullun haka ran shi yake da'iman, ko ina yake yana jin wannan, kowane motsi yana tuna wannan, duk abin da zai yana tuna wannan, duk inda ya samu kanshi yana tuna wannan. Wannan ita ce darajar ihsani, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wannan shine ma'anarta. Fa huwa min al-muhsinin alladhina ya'buduna Allah ka'annahum yarawnahu wa min al-muhsinin alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa lamam. Yace wannan zai shiga cikin waɗanda ke bauta ma Allah kamar suna ganin Allah, dan sun san in ma ido tsaban wannan naked ido ba zai iya cewa ga Allah ba, to shi Allah kuma ba zai yiwu ba ɗan adam ya ɓoye masa. La tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara. Idanu ne ba su iya riska Allah, amma Allah na riskar su gaba ɗaya, yana bibiyar komi na ɗan adam. La yakhfa alaihi shay, ba abin da ke ɓoye Allah. To kuma wannan su ne allazina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahish, su ne waɗanda duk yadda garɗin saɓan Allah yake daga kaba'ir da alfasha ba yadda za ka gansu nan. Don me? Suna jin nauyin Allah, suna jin Allah na ganin su, to yaushe kuma za su yi ba daidai ba. Illan lamam, sai 'yan ƙanana da ba a rasa ba, wanda shi ma ba da gangan ba, kuma suna bin shi da istighfari. Allah kuma ya tabbatar da inna rabbaka wasi'ul maghfira, Allah yalwataccen jin kai ne. Hasali ma in kana neman waye adali, adali shine mutumin da in kana lissafin kaba'ir irin jibga-jibgan tsaunukan zunubai baka samun yanayin ko ɗaya. Su kuma ƙananan baya kangarewa ya ce niyya za a dame ni a banni in ɗan wata ya ai rayuwar aka ana ɗan son ɗan sakin jiki, baya cewa haka. Idan ya gano shi ma saga'ir ɗin to yana neman gafara. To wannan su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ko ba su ce komai ba, inna rabbaka wasi'ul maghfira. Wa fil jumla fa taqwallaha fi sirri huwa alamatu kamalil iman. Yace a dai dunkule jumlatacciyar magana shine ka sani tsoron Allah a ɓoye ita ce babba alamar imani. Ba fa a bayyana ba, zan sa farar riga in hito gaban jama'a in ta kambamawa ana ganin daga mala'ika Jibrilu sai ni, amma ba nan take ba, a bari sai inda ba kowa sannan ne za a gane imani. Saboda haka ‘yan uwa, in dai har muna son tamu da Allah ta yi kyau, to mu fi damuwa da ɓoyenmu. Amma gaban mutane don ana gani, wannan kusan wani abu ne wanda yake kusan ba maka da wata gwaninta. Ina gwaninta take? A sadda ba kowa, to nan ne za a gane mumini daga wanda yake akasi. Ai ko munafukai an siffanta su cewa a gaban mutane yura'unan nasa, Amma sai ba kowa ne nan za ka gane imanin na gaskiya ne ko na fashiyon ne da nuna ni ɗin mai yi ne. Kawai kuma duk haka ake muminan babban riga, za ka shigo hadda sahun gaba, hadda turereniya, hadda matsa kafa da kafa, amma ba su koma a inda nan ba masallaci ba ne, nan ba ido za a sa ba. To nan ne za ka gane mai imani daga marashi. Walahu tasirun azimun fi ilqa'illahi li sahibihi thana'a fi qulubil mu'minin. Ya salam, kuma wannan shine laƙani. Kun san laƙani? Ba ku san laƙani ba? Na'am, me laƙani? Shine wani sirri da mutum zai riƙe ya ta yin nasarori, a rasa wai me ke tare da wani, alhali yana da wani laƙani. To nan malam ya ce wannan tsoron Allahn a ɓoye shine laƙanin tasirin ɗan adam a cikin zuciyoyin mutane. Shine laƙanin tasirin ɗan adam a zuciyoyin mutane. Ka ji wane tsakanin mutane da Allah su ji shi yana da kwarjini, yana da ƙima, yana da daraja, suna son shi, suna girmama shi, su kansu ba san me yasa ba. Aka ce in kana so kai girma a zuciyoyin mutane, to Allah ya girma a zuciyarka. Baka wulaƙanta Allah shi kuma ya sa bayansa su girmama ka. Kuskure ne, kai ne baka gane ba. Ai dukkan zukatan mutane a hannun Allah yake. In ka girmama shi, shi kuma ba ma su so, ba su san ma dalili ba, sai ya sa su girmama ka. Zan ce hadisi ya tabbatar da in Allah ya ƙaunaci bawa sai ya sa masa karɓuwa a saman bakwai, ya kuma aiko karɓuwarsa a cikin ƙasai, sai ya zan duk wanda ya gitta da shi sai ya je yana ganin girma da ƙima da daraja da martabar wannan mutum, shi ma kan shi bai san me ya faru ba. Amma an san amma wallahi ka ɗau Allah bai kai ko ina ba, akuyar gidanka sai ta wulaƙanta ka. Kun ga dai akuya ce. Wallahi in ka riƙe Allah a asirce sai ya kai ga in mutum 50 zai gita kare ya haushi, kai in ka zo sai ya shiru, ba kuma wanda ya san me yasa. Saboda girmanka a wurin Allah zai sa duk halittun Allah su yi ma ladabi, su yi ma biyayya, ba don suna so ba, ba yadda suka iya. Ai juya su da ikonsu a hannun wa yake? A hannun Allah. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ya ce wala ko dabba na hau ta yi tutsu. An san tutsu? Su can lokacin abin hawansu doki ne, raƙumi, jaki. Ya ce to da zai zo hawan jaki sai jakin nan ya buga tsalle ya wurgar da shi. To yana dira inda ya dira zai fara astagfirullah, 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 Allah kai ne mawa kasa wannan dabba ta maida mun martani. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Wanda ya san irin rundunar Allah zai ladabtar da kai sababinta sai shi Allah. In kai masa ba daidai ba, je ka inda duk za ka akwai sojojin Allah a wurin. Wani haka kawai baka san me kai mashi banka ma zagi. Wani haka ka san me kai masa ba sai ya zo ya nuna baka isa ba. Kuma duka matsalar ba tashi ba ce. Kun san wai da aka bigi biri da rani sai ya ce ba yau na laifin ba, saboda ai da rani ba wani hatsi a gona, shi kuma dama laifin shi ya shiga gona ya barna. To yanzu kuma gona fayau take ba komai, amma sai ya ga an kai mashi duka sai ya ce na san ba a nan matsalar ba yau na abin ba, tsohon laifi ne. To haka ya kamata mu rinka ji game da abin da ya shafi son saita duniya. Kada ka damu, ni na cika makiya, ni jama'a ba su girmama ni, ni kowa ya gamu da ni sai ya rinka wulaƙanta ni. Nemi alaƙa ka da Allah ka gyara, ka sha mamaki.
Saboda haka ya ce walahu tasirun azimun fi ilqa'illahi li sahibihi sana'a fi qulubil mu'minin. Wannan tsoron Allah ɓoyayye yana da matuƙar tasiri da zai jefa ƙimarka, yabonka ya ta fitowa daga bakunan mutane, su kansu ma ba su san me kai musu ba. Wafil hadith: ma asarra abdun sariratan illa albasahu Allahu rida'aha alaniya, in kana khairan fa khaira wa in sharran fa sharra. Hadisi ya ce babu wani bawa da zai ɓoye wani sirri ba wanda ya san shi, face sai Allah ya ɗinka mashi tufafin da jama'a za su gani na kalan wancan sirrin da ya ɓoye. In sirrin alkhairi ne, wani tufafi zai gani? Tufafin alkhairi. In kuma sirrin sharri ne, to zai ga tufafin sharri. Shi yasa sai ku yi ta mamaki a ce mutum ya rayu yana bin Allah amma ya zo mutuwa ya ƙi kalmar shahada. Dama can akwai matsala, mutane ne ba su gani ba. Shi yasa hadisin Ibn Mas'ud da muka yi na huɗu, hatta ma yakunu bainaha wa bainallahi wa bainal jannati illa dhira. Farkon hadisin mun yi inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna, sai ya ce fi ma yaran nas. Mutum zai ta aikin 'yan aljanna amma fa a ganin mutane ne, can a ɓoye Allah ya san ƙarya yake. Saboda haka sai ya rage gab, sai wannan ƙarya sai ta zo lokacin fitar rai. Ana son kalmar shahada, dama an rayu ne a yaudara, sai a danna harshen. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. A hana mashi kalmar shahada, ana mashi cikawa da imani. Dama ya rayu ne a yaudara Allah. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum. Tunaninsu suna yaudara Allah, amma kansu suke yaudara. Sai ranar ƙin dillanci ran nan yaudarar za ta bayyana. Mutum ya yi da sani, alhali an makara. Saboda haka nan ya ce duk abin da kake da shi na ɓoyo, Allah zai ɗinka maka tufafin kalan wancan abin da ka ɓoye. Sharri ne, sai a ɗora ma tufafin. Kai kana ganin yaudaran mutane kake, amma kuma kowa ma ya sani, haba dai gaya mana, amma mu baka da wata kima gabanmu. Hakanan za ka yi ta ɓoye alkhairi gaban jama'a, ba mai gane kai ke yi, amma ka yi kaɗan, wa ya Allah, sai Allah ya baka kima da daraja da karamci ta wannan alkhairin da ka yi. Sai ya ce wa rawa hadha wa ruya hadha marfu'an wa ruya an Ibn Mas'udin. Ruwaya ta zo marfu, kuma akwai inda aka yi shi mawquf ga Ibn Mas'ud cewa min qawlihi wa qala Abu Darda, sai Abu Darda ya ce liyattaqi ahadukum an tal'anahu qulubul mu'minina wa huwa la yash'ur. Abu Darda ya ce ɗayanku ya ji tsoron zukatan muminai su ta tsine mashi bai sani ba. Ta yaya? Ya khalo bi ma'asillah fayalqa Allah lahul bughdha fi qulubil mu'minin. Zai ware ya saba ma Allah a ɓoye, in ya waye gari sai Allah ya jefa masa baƙin jini a zukatan mumini. Duk wanda ya gan shi sai ya ji bai san shi, bai san kuma dalili ba. Yanzu dan Allah akwai wani mashayi da zai bayyana gare ka ko mazinaci ya bayyana gare ka mai kwarjini mai kima cikin jama'a? Za ka ga Allah ya jefa masa ƙasƙanci da wulaƙanci wannan na rashin ganin girman Allah. Ƙala Sulaimanu Taimi, inna rajula la yusibu dhanba, kuna jina, fi sirri fa yusbihu wa alaihi madhillatuhu. Wannan malamin Imam Sulaimanu Taimi ya ce mutum zai iya yin zunubi a ɓoye, a asirce, amma sadda ya wayi gari sai ya wayi gari da ƙasƙancin zunubin nan yana binsa. Ƙasƙancin zunubin kan ma ya ce wai tukunna mutane su wulaƙanta shi, shi kanshi zai ji yana ƙyama kanshi da kanshi.
Ya ji kan shi na ba shi haushi kuma ya rasa meye. Kuma wannan magana ce rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Mummunan abin da suka aikata shi ya lulluɓe zukatan, don haka aka tumɓuke farin cikin. Nawa ne ke yin zina don farin ciki ya wayi gari da baƙin ciki? Nawa ne ke shaye-shaye don gayyato farin ciki, amma sai ka same shi cikin baƙin ciki? وقال غيره: إن العبد لا يذنب الذنب فيما بينه وبين الله ثم يجيء إلى إخوانه فيرون أثر ذلك عليه. Waninsa ya ce bawa zai iya aikata zunubi tsakaninsa da Ubangiji, wani bai sani ba, amma da ya zo wajen 'yan uwansa sai su ga alamun saɓan nan gashi nan. Ba za su ce dai gashi ba, amma daga zuwan wannan wallahi duk sai muka ji ranmu a ɓaci, duk sai muka ji ba ma jin daɗi. Wa hadha min a'zamil adilla ala wujudil ilahi al-haqqul mujazi bi dharratil a'mali fi dunya qabla al-akhirah. Yace ko wannan ka tsaya yana daga cikin manyan dalilan da ke nuna akwai Allah mai bibiyar ayyukan mu, kuma yana sakanta maka ƙwayar zarra na sharri da kai tun duniya kafin lahira. Yana sakanta maka. Ba yadda za ka ga cewa mutumin da ya tawaye ma Allah ya zan fajiri, fasiki, mujrimi, kuma a ce dan Allah ana nuna masa ƙauna ta fi sabilillah, inda yana ɗan da abin hannu a bi shi dan a ja abin hannun shi, amma bata kai ko ina ba. Wala yadhi'u indahu amalu amilin, a wurin Allah babu sakamakon ladan ma'aikacin da ya aiki da take ɓoyewa ko take ɓacewa. Ba wani wanda Allah zai ɗauka leburanci ya ƙi biyan shi sakamako, ko dai in ka aikata sharri ka ga sharri, in ka aikata alkhairi ka ga alkhairi. Wala yanfa'u min qudratihi wa ru'yatihi hijabun wala istitar. Yace a ƙarfin ganin Allah labule bai hana ya ga abin da ke bayan labulan, bango bai hana ya ga abin da ke bayan bangon, kashe fitila bai hana ya ga abin da ke cikin duhun. Don haka babu wata sutura da ke rufe ganin Allah daga wannan mai aikata ba daidai ba don ya shiga wani yanayi. Canza fentin kanka, canza sunanka, canza gari, canza ƙasa, har yanzu dai kai ne a wurin Allah. Identity naka ba zai ɓoyu ba. Saboda haka shi wurin Allah ɓoyewa ba ta wani amfani, in dai shi ne kake son kada ya gani. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi, ko ka bayyana ko ka ɓoye, innahu alimun bi zati sudur. Na'am, dan haka ya ce fasa'idu man aslaha ma bainahu wa bain Allah. Mai wayo, mai hankali, mai nasara, mai farin ciki shine wanda ya yi ƙoƙarin gyara alaƙarsa da Allah. Kun san yanzu duk matsalar mu ya za mu yi alaƙar mu da mutane ta kyau. To gyara alaƙarka da Allah, wallahi sai Allah ya gyara alaƙarka da mutane. Amma man talaba ridal makhluqina bi sakhatillah, wanda ya nemi burge mutane ta huskar fusata Allah, to wallahi yayi biyu babu. Har ma gara ayat tauba ta ce wallahu wa rasuluhu a haqqu an yurduhu in kanu mu'mini. Ka nemi yarda Allah, ka nemi taka da manzo ta yi kyau, shi ya fi koda duk duniya ba za a yi da kai ba, in dai da imani. To ƙoƙarta ka gyara alaƙarka da Allah, amma kakka san alaƙarka da Allah ta taɓarɓare in dai ka san wannan ma'ana. Fa innahu man aslaha ma bainahu wa bain Allah aslaha Allah ma bainahu wa bainal khalqi. Domin wanda ya gyara alaƙarsa da Allah, to Allah zai gyara alaƙarsa da halittun shi. In na ce khalq ba mutane kaɗai ba, wallahi dabbobi ma sai su ma ɗa'a. Dabba ba za ta kanta ka ba in ka riƙe girman Allah a ranka. Dan haka ce khalq, halittu gaba ɗaya, dabba ne, ƙwari ne, waye waye. Shi yasa kuke jin ana cewa magabatanmu dabba ta taso kansu, su kuma suka san Allah shine ke tare da su. Ina jin za ku ji abin da aka yi ma Abu Muslimul Khawlani, wanda ya faru da shi kwatankwacin yadda ya faru da Annabi Ibrahim.
Aka wurga shi a wuta, wutar ta ƙi ƙona sa, don ita ma wutar baiwa Allah ce, shi kuma Allah ya riƙe. Haka akwai wanda aka sanya zaki mai yunwa aka sako shi a kansa bayan an bar zakin kwana da kwanaki, amma ya zo yana zagaya shi, ka ce ya zo gaishe shi ne. Shi yasa sirrin abin da muka rasa ba wani laƙani ba ne da za a ce maku ga wasu waliyai abin ban tsoro ya faru amma su komi bai faru da su ba, illa sirrin riƙe Allah da suke da shi a ransu. Kuma gwargwadon girman Allah a ranka, gwargwadon kima ka idan mutane. Shi ya sanya ɗauki da yawa ko ebi kaɗan, girman Allah babu abin da ya fi shi mahimmanci a zuciyar bayi. Wa manilta masa mahamidan nasi bi khasaqatillah, wanda kawai ya nemi yabon mutane tare da husata Allah. Yanzu na gama wannan magana, malam ya ada hamidahu minan nasi lahu dhamma, sai Allah ya juya manufarsa na mutane su yabe shi, sai su koma suna zambon shi. Shi da me ya so? Jama'a su yabe shi tare da ya husata Allah, sai Allah ya juya abin, sai ka ga maimakon yabo suna ta kushen shi. Me yasa? Ya saki mai sa farin jini a hannunsa ya sa a zukatan mutane, shine Allah. Qala Abu Sulaiman: al-khasiru man abda lin-nasi saliha amalihi wa baraza bil qabihi man huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Abu Sulaiman Addarani yake cewa mafi asarar mutane shine wanda ya tallata aikinsa ga mutanen da ke kusa da shi, amma na me? Linnasi saliha amalihi, ya tallata masu aikin ƙwarai. Wa baraza bil qabihi, ya ɗauki mummunan aikinsa sai ya je ya tallata ma Allah. Kun san me yake nufi? Wanda ya yi alkhairi gaban mutane, kun ga tallata masu yayi, ya je kuma ya yi sharri a ina? A gaban Allah. Ina ne gaban? Inda ba kowa, inda ba ka ganin kowa na ganin ka. To duk sharrin da kai ba mai ganin ka, ka yi sharri gaban Allah ne, kuma duk alkhairin da kai gaban mutane ka tallata musu ne. Saboda haka ka juya abin akasi. Ko shi ba so za a yi ba, amma gara a ce kai ba mutane kake kallo ba cikin abubuwanka. Nagari ka yi shi gaban Allah, magarin ka yi shi gaban mutane ba don neman yabansu ba. Amma yau za ku ga mu duk wannan muke yi. Sannan ya ce wa min a'jabi ma ruya fi hadha ma ruya an Abi Ja'far as-Sa'ih. Ku riƙe sunan, kila kissar ta maku kyau. Ya ce cikin abin mafi ban al'ajabi da aka ruwaito shine abin da aka ji daga Abu Ja'far as-Sa'ih. Kana habibun Abu Muhammad tajiran yakri darahima. Ya ce Habib Abu Muhammad ya kasance ɗan kasuwa ne, yana tara dirhamomi. Famarra za ta yaumin, wata rana sai ya shuɗe, fa'iza huwa bisbiyani yal'abun, sai ya ga wasu yara na wasa. Faƙala ba'dhum li ba'din, sai sashin yaran ya ce masashe, qad ja'a akilur riba, maciyin riban nan ya zo. Yara fa ƙanana, tashin hankali. To ya suka ma san wani abu riba, bare kuma har su ce maciyin riba ya zo. Fa nakasa ra'asahu, sai ya sunkuyar da kai. In ka ji ana tankisin ra'asi, kamar ka zo wurin da za ka yi kambama, sai a ce maka bawan Allah nan kun ga aron kayan nan yayo, kuma ma ana bin shi bashi lokacin da zai hito haka dai ya hito, amma ka gan shi nan gurin, kuma ka ji abin da ake cewa. Don haka sai sun koyar da kai don kunya. Wa inni wa qala ya rab abshaita sirri ila sibyan, sai ya ɗaga hannu ya ce ya Ubangiji, sirrin nawa ma haɗin yara, haɗin yara sun san ni sakarai ne maciyin riba.
Faraja a fajama malahu kullahu, sai ya koma ya tara duk dirhamomin nan da ya tara. Don kun san karyi darahim shine ba da hayan kuɗi. Kun ga ba a ba da hayan kuɗi, harkar dai riba da kasanta abin da yake kenan. Don haka da ya koma sai ya tattara kuɗaɗen da ya tara da riba. Wa ƙala, ya ce, ya rabbi inni asirun wa inni qad ishtaraitu nafsi minka bi hadha al-mali fa'atikni. Yace, ya Allah, na yarda ni suna na ribataccen yaƙi wanda yake a hannun mai shi yana buƙatar fansa. Duk dukiyar nan na ba da ita gare ka Allah, ‘yanta ni daga wannan mugun abu. ‘Yanci nake nema, wannan dukiyar duka na rabu da ita don in samu ‘yanci. Falamma asbaha, da gari ya waye, tasaddaqa bil mali kullihi wa akhadha fil ibada, sai ya sadaka da duk ribar da ya tara, ya lazimci ibada, ita ce gaban shi ba duniya ba. Ana haka wata rana, sun marra za ta yaumin bi ula'ika sibiyan, sai ya ƙara shuɗewa da wancan yaran da ke wasa. Falamma ra'auhu, yayin da suka gan shi, ƙala ba'dhum li ba'din, sai wasu suke ce ma junansu a wurin, uskutu faqad jaa habibul abid, kun shiru, masoyi mai ibada ya zo. Kaga jiya fa maciyin riba, yau fa masoyin Allah mai bauta Allah. Fa baka, sai ya fashe da kuka. Wa qala, ya rabbi anta tadhummu mar'atan wa tadhummu marratan wa tahmidu marra wa kulluhu min indik. Yace, ya Allah, in ka ga dama ka kawo dalilin yabo, kuma a daidai lokacin da kuma za ka bi bayan shi da zambo da dalilin yabo, duka biyu. Ya ce kullum min indika, duka biyun daga gare ka yake. Me yake nuna mana? In kana son yabo, a hannun Allah za ka same shi. In kana gudun zargi da tuhuma, a hannun Allah za ka kai abinda za a ce sadakinka dan a yabe ka, kuma sadakinka dan kada a tuhumce ka. Saboda haka taka da Allah ita ya fi kamata ka damu da ita, ba taka da mutane ba. Mutane ko me za ka yi masu, wallahi ba za ka hi ƙarfin zargi ba. Wani ma gaban ka zai ce, Alhaji sanunku da zuwa, ai Allah ya saka muku da alkhairi, ka ana wuce nan gashi nan kawai. A gaban ka an gama tara ma ƙasa, amma kuma bai je ko ina ba. Kuma abin da zai nuna maka, ka kalla ka gani, duk masu ma barka da zuwa. Jiya wani na gani yana faɗi, yake cewa wallahi kai talauci za ka shiga uku inda kana da wadata. Ya ce banki ne, saboda tsananin katon alert nawa da yake gani, duk sallah kawai shanu ake turo man. Amma wannan sallar sai uwar gida ta ga ko rago babu. Kwana 3 saura sallah, ta ce yau mai gida ba farago. Kwana 2 saura ana gobe sallah, ya ce to ni ma bari in bi sawu. Ban taɓa bi ba fa, suke kawowa. Amma ran nan sai ya bi sawu. Ya ce farkon shigar shi banki, kallon da manaja yake mashi, shi kan shi ya san lallai akwai matsala. Aka gaisa, ya fita ya tafi wani bankin. Su ma nan sai ya kai ga cewa to ai kun saba kawo abin ga dabbobin, ya aka yi wannan kare? Ya ce wallahi yalla bai, alert ɗinka ne ya sauka ƙasa, transaction ɗinka yanzu kwata-kwata banki baya ganin irin kayan da ke yawo a account ɗinka na baya. Shi yasa this time around baka cikin wanda suka cancanci banki ya karrama. To wannan ka ɗauke shi a harkar jama'a, duk mai karrama ka ba wai kyauta ba ne, akwai inda yake ganin zai farke. Saboda haka ka riƙe mutane, ka ce kai farin jinin su kake nema, kai farin cikin su kake nema. Allah ce ma manzon mu yau, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. To ya lokaci ko mu dora? Mun zo wajen wani paragraph. Ya yi daidai ba? To alhamdulillah, za mu tashi wa kada atba'a sayyi'a wattabi wa atba'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Duk wannan karatun na sati 3 kenan a gaba ɗaya muka yi shi. Kun san gabar? Ittaqillaha haythu ma kunta.
Sai yau ne ta ƙare wannan gaba. Duk wannan da kuka ji ana nufin daina tsoron Allah a wani bagire ka sa shi a wani bagire. Yanzu idan muka ce me ya fassarar wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ka sake ka mutu sai kana musulmi. Ya za ka san lokacin mutuwar? Ya za ka san a wurin? Ya za ka san a wane yanayi? To wace hanya za ka iya bi ka cimma wannan wanda aka ce shine laƙani guda ɗaya da ake bi a more ma mutuwa? In kana son ka more ma mutuwa, to shine laƙanin wala tamutunna illa wa antum muslimun, shine kaɗai magani guda ɗaya da za ka yi maganin mutuwa. Kan haka wannan ittaqillah haythu ma kunta shine zai baka wala tamutunna illa wa antum muslimun. Idan ka ɗauki rayuwata ba gefe ba wani wuri da ba zan ji tsoron Allah ba, to tabbas ranar mutuwar ka za ka mutu cikin nasara, domin ba wani guri da ka ware. Amma idan nan zan yi can ba zan ba, to ƙarshe can ɗin da ba za ka ji tsoron Allah ba, kila a nan ne za ka mutu. Saboda haka ka rungume shi ya zamanto shi ne identity naka, inda duk kake za a yi labarin ka, to da wannan siffa za a siffanta ka. Shikenan ka samu lakanin mutuwa. Ko yau ka mutu baka da wani problem. Inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wannan shine mafi morewa. Amma in dai har zaka ji tsoron Allah a wajen wani guri, wani guri ba za ka ji tsoron Allah ba, ko a wani hali kana tsoron Allah, a wani hali baka tsoron Allah, to ƙarshen ta kam wannan mara kyan da shi za ka cika. Don haka wannan shine sirri. Saboda haka sai mu riƙe, kuma muhimmi ne a wajen wannan hadisin, shine gaba da tafi duk sauran gaban tsada. Ko da su ma sauran za mu zo kansu, za ku ji kowace insha Allah. Akwai tambaya? Na'am. Bai shafe ni ba? To. Eh. Eh. A'a. Ina sai da fruits ne? Ni ina sai da fruit a wannan kasuwa? Dukkan abin da aka haramta saida shi, to kakka ce misali kamar kai a naka rayuwar ka rasa sana'a ne, saboda haka larura ta sa kake sai da shi. Ko me za ka samu a cikin mummunan kasuwanci, gara talauci ya kashe kama da shi. Eh, akwai larura, amma ba larura dindindin ka rayu ba akan sai da abin da ba kyau. Shi fa cross, shi cross fassaran ne cewa Annabi Isa ma Allah ne, kuma bayan Allah ne a wulaƙance kuma ya mutu. An gicciye shi, shine alamun gicciyewar, kuma ƙaryata ƙur'ani ne wa ma salabuhu. Sannan idan ka kalli haɗarin shi wannan, kamata ya a ce ka kalli mai ƙur'ani ya ce takadu samawatu ya tafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu haddan an da'aw lirrahmani walada. Danganta ma Allah wannan abin. Kaga shi kissan gaba ɗayanta ta batun an crossfire na Annabi Isa, kissa ce da aka gina ta akan ƙarya. Kuma su kansu Kiristoci kamata in sun ga cross su tada hankali, su ji haushi, ba wai ya birge su ba, domin yana nuna muku wannan fa Allahn ku ne da aka soke. To saboda Allah, Allahn da kake bauta mawa aka nuna ma an mashi kisan wulakanci, sai ka ji daɗi? Kamata ya in sun ga cross su fi kowa faɗa da shi. To amma da yake ƙarya ce ta zo ta samu ƙarya, ta zamna kan ƙarya, aka goyi bayan ƙarya, sai ka ga su ke faɗa akan cross, har ma za su ma nuni cross na tasiri, a shirya ƙarairayi a ce gashi nan cross ne ya tseratar da wani. To kai musulmi, banda ma ƙazamin damu, me zai kai zane a cikin fura? Saboda Allah, kai ba cross kake ratayawa ba, kuma kai baka yadda ma da kissan nan ba, kuma Allah ya haramta.
Ya za ka ɗauka ka ce ai kai ba giya kake sha ba, tallar giya kake yi? Dukkan kuma shaya ne. Allah ba zai ƙyala mai sai da kayan haramun ba ko da shi bai amfani da su. Don haka sai da cross bai halatta ba a shari'a. In wannan kake, ka koma ka nemi sana'a, wannan shi ne. Amma Allah ya ce sama na kusa ta wargaje, ƙasa na kusa ta fashe, sababin wannan magana na danganta ma Allah abokin tarayya. Kai kuma ga ka kana ka zo kai ne kake promoting wannan shirmen. Kowace riba za ka samu a kai. Saboda haka ai ban kwana da shi. Kuma me yi in yana nan kusa, ba sunan shi muka kama ba, tsakanin shi da Allah. Yanzu nan muka ce alaƙa ka da Allah ta yi kyau, kaka damu da ta mutane. Saboda haka gaban Allah ne za a yi bayani. Na'am.
Tambaya ta shine, idan mutum ya samu contract na abu
Eh.
a kamfani naka suna aka ba.
Eh.
Da wani ya ji labari cewa zai zo ya yi financing.
Ya financing wannan contract. Eh.
To, a tsoron Allah kana da dama ka tambaye shi kai ina ne ya samu kuɗi ko kuwa da ya kawo kuɗi ya saya ya
In kana da tuhuma ka kyamace shi, amma in baka da wata tuhuma kan shi, babu dalilin wanda ya zo da kuɗi ka ce sai ya gaya ma ina ya samo su.
Na.
Ba wannan ƙa'ida. Yanzu dan na baka sadaka sai ka ce to akramakallahu, wannan kuɗin asali kuɗin makamai ne ko kuwa me ruwanka? Amma in dama kana tuhuma ta, to wannan ba laifi, saboda wannan tuhuma kai clearance ɗin abin da ke mind naka na doubting. Amma daga lokacin da babu wannan tuhuma, baka da hurumin tambayan wane ina ya samu.
Komai yawansa.
Komin yawansa. Na gaya ma inda alamar tambaya, to wannan kuma babu dalilin rintsa ido ka shiga. A ce ma ɗakin nan akwai fa matsala, ka ce Allah na nan, ba bai daidai ba. Amma haka kawai dan wane ya zo maka ka ce kaza, baka tuhumar shi kuma baka da wani alamu da yake nuna wani taraddudi ko zato ko wani duka wannan, baka da ikon sai ka tsare shi. Hasali ma abin da ake bayyanawa, wa khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Wannan aya malamai suka ce Allah ya samar da komi a doron ƙasa a asalin shi halal ne, har sai wani abu ya bayyana maka da matsalar shi. Amma yayin da kake kanin kamar misali bai isa ya mallaki wannan kuɗin ba, ko kake tunanin wannan da alamun akwai wani abu da kai baka gamsu ba, so wannan kuma kana da haƙƙin da'ma yuribuka ila ma la yuribu, cewa ka ƙyala abin da ke ma taraddudi ka koma ma wanda yake daidai, ka ƙyala abin da kake tunanin akwai shubuha ko ba fiyo halal ba ne, ka tai ga wanda kai tsaye kana jin ko rantsuwa za ka yi cewa wannan halal ne. Allah sa ka gane. Na alaikum salam.
Mutum ne business ya kai shi gadi, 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 gadi.
Ya kai shi daɗi gadi. Eh.
Sai suna cikin meeting, sai suka ji ana kiran sallah. Sai lokacin sallah ya riga ya sallah, sai da gefe suka gana ana sayar da giya.
Ana sai da giya a wurin gadin nasu, suke tsaron giya.
Ana sayar da giya
Muje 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 gaba.
To sai kasance a wannan hadisi da ke magana kan mutum ya ji kiran sallah ba zai fita daga masallaci inda ake sallah ba zai iya sallah wani masallaci ko dai sai dai.
Masallacin da ke da mashaya kusa da shi, inda sunan shi shi masallaci, mashaya daban shi daban. Ba wani wanda ya ce maka ran banak sai ya zan duk gidajen da ke zagaye da shi sallah ake. Ba wannan ka'ida, inda nan sallah ake shi kenan, amma sauran gidaje ina ruwanka da su? Mamallakin wannan compound ɗin zai iya yiwuwa ya zan wani abu ne can daban, ko ma ba musulmi ba ne ba, ba yadda za ka yi wannan ba zai yi ma masallaci illa ba, masallaci daban can daban. Amma yayin da ya zamanto a cikin masallacin ake yi, to akwai alamun tambaya. Ka riƙe? Na shikenan. To mun nan ko nan? Yawwa, ga kanan kai ka riƙe waya.
Wanda yake magana shi ne na ɗan ɗauki wani
Ban ji ba.
Sai ya ce taqwallah fi sirr.
Ehe.
Sai ce ko alamatul kamal imani.
Ala?
Alamatul iman.
Eh.
Sai ce wa ta'thiru asir mu'min khairin lahi sakin fi bara'a fi qulub.
Qulubil mu'minin.
Na'am. To, akramakallah, kamar dai na san misali tsoron Allah da aka ce sirri da kuma zai iya fuskanci wani abu ya san cewa ba daidai ba ne, zai kauce mai. Misali ko wannan ko za a iya haɗa shi da kuma kamar yawan istighfari haka da sauransu da mutum zai riƙa yi, zai jawo mai kamar wannan soyayya na jama'a da dai wasu mutane kamar bayin Allah da
Duka biyu ya kamata ka haɗa. Abinda ake ƙoƙari bin Allah a cikin ɗa'a da bin shi cikin kiyaye laifi. Duka wannan ka yi alaƙa ka da Allah, ba a ce ta ɓangaren wani laifi naka ba ko ɓangaren istighfari kaɗai ba. Yanzu istighfarin nan za ka zo gaban mutane astaghfirullah, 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 amma minahiki ne a rai. Kaga wannan astaghfirullah ba wani tasirin da za ta yi. Saboda haka ko yawan istighfarin ya zan tsakaninka da Allah kana nadama, kana saduda, kana jin raɗaɗin Allah mai girma kai ma ba daidai ba. Wannan nadama ta fi surutun baki na astaghfirullah. Hasali ma aka ce shuruɗu taubati annadam, sharuɗan tuba nadama. Ita nadama ba wani abu ba ne da sai ka nuna ma mutane. Nadama Allah ya kalli zuciyarka ya ga kana jin raɗaɗin laifin da kai masa, ya ji abin ya dame ka, kana neman mafita. So kaga wannan wani abu ne bainaka wa bain Allah. So haka ma idan ka koma bisa abin da ya shafi ka yi wasu kurakusai, amma kakka ce dan wane ya yi kuskure guda ɗaya shi kenan sai Allah ya wulaƙanta shi ya za duk alaƙar shi da mutane ta zama ba daidai ba. A'a, yau da gobe abin ke taruwa har ya kai ga wannan matsayi. Amma nassin da ka karanta yana cewa taqwallahi fi sirri lahu ta'thirun fi ilqa'i ko mahaba ko mahabba fi qulubil mu'minin, cewa wannan tsoron Allah a ɓoye yana da tasiri cikin sanyawar zukatan mutane su ɗauke ka da ƙima da mutunci. Shi ya sanya za ka ga cewa kana daraja a hannun wanda ma yau ya fara ganinka, yayi ya san kai mutumin kirki ne. Mu kanmu yanzu za a iya cewa wallahi tun da yaran nan suka hango dattijan nan duk sai suka natsu, kuma komi bai ce masu ba, amma haiba da alamun mutum ne mai kyakkyawan alaƙa da Allah ta sa su natsuwa. Amma sai wani ya taho hanya yana tambele, su ma sai su ture shi, sun ga sakarai. Yanzu ku misalta hatta yanzu da za a ce ma wata ta zo nan da attachment nata, gashi burwatsai, ta matsa jiki, sai kuma wata ta taho da hijabi. Kalli yadda suke a kimantawar da wannan in ta zo sai kaga ana kauce mata. Ita wace mai hijabin, amma ita wannan sakaran sai a ture ta ta ture. Dan me? Domin ta zama akuya, ba wani tasiri, ba wani kima, ba wani martaba, ba daraja. So dai haka dai ake ƙoƙarin fiddo mana wannan cewa mu kyautata zukatanmu a wajen Allah, kada mu yi talla da alkhairinmu, ko kada mu rinka nuna mu makirki ne gaban mutane, in kuma aka keɓe inda ba kowa a samu wani abu daban. Wannan shi ake son mu kiyaye. Kamar kai na tsaida mu rufe da naka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, I really like listening to the word of Allah, but my challenge is that I don't really understand Hausa very well.
Eh. In the first place, you mentioned that you are what?
I like listening to the word of God, Allah. Yes, preaching, you know.
Yes.
So, but the challenge I have is that I don't really understand Hausa very well.
Eh.
And in a cosmopolitan city or town like Abuja, you discover that 95% of the preaching in our messages are in Hausa.
It used to be in Hausa language.
Either someone translates that will translate it in English, especially during fasting period.
Yes. Yes.
I know very well in this mosque, during fasting, the preaching is in Hausa, in Al Nur and so many other places.
Yes.
So I would have loved to understand everything you were saying, but I don't understand.
Yes.
I will only be
We never send a messenger except that particular messenger will going to speak to the people with their original language. Here in Abuja, it's only government made it compulsory as an official language for everybody to speak in English. But when I came here, in the first place, when I look at all of you, I never think there is one single person who is not with me together understanding what I'm saying. If say there is somebody like this, when you raise an alarm, I can ask somebody to be by your neighbor or by your side, so that at least to summarize what we are seeing, to break it down into your own understanding. And that one can do not cause any noise inside or within the listeners. So instead of the preacher to preach in English, complete from A to Z, those who are here, maybe you just come today, and others are here more than a year. How can I leave those who are together with me more than a year only because of somebody who came today? And there is way for us to even solve the problem by sending you very close to somebody. Many of us here, if say you are very close to one of us and you tell him that, look what Malam is saying in Hausa, I'm not understanding Hausa. Please, can you interpret it to me? Translate it to me? Convert it into English so that to make it clear for me. He will assist you. But because of that, you cannot come today to say we have to change everything to be in English. When you go to China as a businessman, you are going to learn their language by force in order to make transaction between you and them. Because you are there, you want something. You will not ask them that you must speak to me in my language. And this Hausa that you see, we are not trivializing the religion to tell everybody that Islam is Hausa religion. It's not like this. There are a lot of majlis like this one, Ta'lim, used to take place in English language. And there are many places. But when the majority, even you in English, you are saying majority carry what? The vote. So now you come, not even majority, maybe you are less than 10% out of us. So you cannot change the complete language. But if now you want to tell me that, look, Malam, all what you said, it is in Hausa. Can you make it in brief to make me to understand? I can tell you that what we are discussing since beginning of this ta'alim up to now is just to fear Allah inside your mind. Do not show off with others to show them that, look, I am somebody who is fearing God. No need to announce it to anybody. It is a relation between you and your Creator. Try to make that secret to be only between you and your God. And make it very clear that to make your Creator to understand that you in particular, you are very conscious about your relation between you and your Creator. So when you understand this, you understand the whole what we say, blah, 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 blah talk that you see. That's why one day somebody asked, Mu'adh asked, no, one of the companions asked Prophet sallallahu alaihi wasallam. He came to him, he said, I'm not understanding what you are saying and also what Mu'adh saying when you are doing dua. But in my own side, I used to just perform my own little efforts. Now the Prophet asked that particular man, what are you seeing when you are doing your dua? Even though you cannot do as I'm doing or as Mu'adh doing. He said, just I'm saying, oh Allah, forgive me. The Prophet said, all these long sentences that we are seeing, we are Just targeting this particular word that you are seeing. Therefore, we are together and we are the same page. Is this clear? To sorry fa. Eh, alhamdulillah. To shikenan, na? Gala. Okay, to shikenan, in ba wata tambayar sai mu rufe ko? To alhamdulillah, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kure Allah ya fi mana. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم كن لنا ولا تكن علينا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة في الحياة يا رب العالمين. اللهم اجعل تقواك في سرنا وعلانيتنا. اللهم ارزقنا التقوى في السر والعلانية. اللهم اجعلنا ممن يتقاك في جميع الأمكنة كما جاء في الحديث: اتق الله حيثما كنت. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.